Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Haka zalika ke ma bazawara da kike neman mijin aure, albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki samu manemi da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Saboda wata mace ne za ka samu budurwa, samari basa zuwa wajenta, manema basa zuwa. Wata kuma sai ka ga samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake yin wani auren, to amma kuma ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na zaurawa, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Ita ma wata bazawarar sai ka ga a'a, maneman basa zuwa, zaurawan basa zuwa. Wata kuma ka ga a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara ba ki shi ba. Wannan sirrin in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Kuma mahaifi, idan kana da 'ya'yarka ba ta samu miji ba, za ka iya mata. Mahaifiya, idan kina da 'ya'yarki ba ta samu miji ba, za ki iya mata in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba ku yi shi ba. Amma dukkan budurwa ko bazawara, in dai mijin aure kike nema, to ki yi wannan sirrin bi iznillahi ta'ala. In dai mijin aure ne ma, sai kin zaɓa, sai kin darje in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin, Ko mace bazawara kina so za ki yi wannan sirrin, to za ki bari ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to ko mace budurwa ko mace bazawara za ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa ma tawfiqiya illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib." Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da miji, Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema. Bazawara ma za ki dani Allah ya miki farin jini na zauro, Allah ya miki farin jini na manema. To ko mace budurwa ko bazawara za ki yi wuridin wa ma tawfiqiya illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib 1111. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru manya guda uku sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. In dai kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki da yardar Allah, in dai mijin aure ne sai kin zaɓa sai kin darje in sha Allahu ta'ala.